A misali, tsari ne da zaka iya bin sa wajen ka koyi karatu, karewa ma har certificate da za su baka ta hanyar karatu ta online a cikin wannan application ɗin. Nan kamar yadda kuke gani, nan an sa ɓangarorin mu, nan an sa kwamfuta, nan an sa Android, sannan nan an sa internet. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Ok, to kai tsaye ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda kuka gani a sunan bidiyon shine wani sabon application da wani dan Kano, dan ƙasa ta Najeriya, musamman kuma arewacin Najeriya, mazaunin Kano ya ƙirƙira. Ok, to kai tsaye za mu bayani akan sa ta yadda za ka yi amfani da shi cikin sauƙi. Ok, to kai tsaye, amma kafin mu shiga zuwa ga gabatar da tutorial akan shi wannan application, yana da kyau a ce ka danna alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, sannan ka taɓa wajen da aka sa all, domin ta haka ne zaka dinga samun dukkanin wasu bidiyo da muke ɗorawa. Ok, to kai tsaye da zarar ka danna, mu shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, to kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, kamar da na faɗa muku, wannan application ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce na yi muku bidiyo a kansa, duk da cewa mutane da yawa sun san shi, to amma kuma musamman waɗanda suke biye da channel ɗinsa suna da bayani, ko in ce suna da masaniya akan shi wannan application. To amma akwai mutane da yawa da ba su sani ba. Ko dan kishinsa na ƙasar mu ce, ko in ce ɗan ƙasar mu ne kuma ɗan yankin mu ne, yana da kyau a ce mun yi amfani da wannan application domin mu ƙaru da ilimin da yake koyarwa a ciki ta hanyar amfani da shi wannan application. Ok, to kai tsaye kamar yadda na faɗa, mutumin da ya ƙirƙiri wannan application ɗan Kano ne kuma ƙasa Najeriya kenan. Don haka kai tsaye application ne ƙayataccen application wanda aka tsara shi sosai, yana da kyau a ce mun yi amfani da shi domin mu koyi abin da ya shafi dukkan wata yanar gizo, internet kenan. Na ga kana ta gaggawa domin ka ga an nuna ma wannan wani irin application ne. Ok, to ka ba hankali, insha Allah yanzu zan nuna ma shi. Karewa ma zan sa ma link ɗinsa a description na wannan bidiyo, ta yanda da zarar ka shiga ka taɓa shi zai baka dama ka yi downloading ɗinsa cikin sauƙi. Ok, to kai tsaye kamar da na faɗa, link ɗinsa zan sa shi a description na wannan bidiyo. Da zarar ka yi downloading ɗinsa za ka gan shi. Wannan shine fuska ta application ɗin kamar haka da kuke gani. Wannan ita ce fuska ta application ɗin. Ok, to da zarar ka buɗe shi zai kawo ma wannan fuska kamar haka. Application ɗin yana da matuƙar muhimmanci a ce ka mallake shi a wayarka, domin akwai abubuwa da za ka ƙaru da shi a cikinsa, kuma ana yin amfani ne da shi da yare na Hausa, ba da wani yare mai wahala ba. Yare ne na Hausa aka yi amfani da shi wajen tsara application ɗin. Ok, to da zarar ka shiga nan zai ce ma ka sa password. To kai kuma za ka yi tunanin ya za ka samu wannan password ɗin. To samun password ɗin abu ne mai matuƙar muhimmanci domin sun mai matuƙar sauƙi, domin sun riga sun sanya application ɗin a nan wajen. Ga wata alama ta kwafi a nan wajen, kana taɓa ta kamar haka za ka ga an sama an yi wato ainihin an kwafe, an yi kwafi na wannan wato ainihin password ɗin. Sai ka zo ka danne nan wajen da aka sa password ɗin, ka gan shi kamar haka. Idan ka danne zai baka dama ka paste ɗin kamar haka, sai ka taɓa wajen da aka sa shiga. Ok, to muna taɓawa za mu ɗan jira shi, kai tsaye gashi ya kawo mana wajen application ɗin. Na farko abin da za mu yi shine kamar haka. Gashi nan an sa wajen da aka sa shiga domin koya, nan wajen kenan, sai mu taɓa shi kamar haka. Da zarar mun taɓa shi kamar haka zai kawo mu wato kamar nan haka da kuke gani. To a nan wajen kaga ya sa mana makarantar technology online. A misali, tsari ne da zaka iya bin sa wajen ka koyi karatu, karewa ma har certificate da za su baka ta hanyar karatu ta online a cikin wannan application ɗin. Nan kamar yadda kuke gani, nan an sa ɓangarorin mu, nan an sa kwamfuta, nan an sa Android, sannan nan an sa internet. Sannan mawallafa ɗin ga sunan su ne guda biyu kenan a nan wajen haka kamar yadda kuke gani. Domin neman ƙarin bayani a cikin application ɗin zaka iya taɓa wannan ɗigo guda uku nan da suke layi guda uku a nan. Nan zai kama ɓangaren kwamfuta, nan ɓangaren Android, nan kuma ɓangaren internet. Dukkanin wanda ka taɓa zai baka dama ka yi bincike akan ɓangarorin nan da kuka gani a rubuce. Domin nan za ku ga an sa ɓangaren kwamfuta, to idan ka shiga dukkanin bayanai akan abin da ya shafi kwamfuta a nan ɓangaren za ka samu. Sannan wani abu mafi muhimmanci, yana da kyau, ko in ce babban muhimmancin sa waɗanda suke amfani a ɓangaren blogger ko kuma ƙirƙirar application. Misali waɗanda suke da ɓangaren application ko in ce ɓangaren website na blogger, to hakika idan ka shigo nan za ka samu wato ainihin ɓangaren da za a koyar da kai ta yadda za ka iya ƙirƙirar website na blogger har ta kai da kana samun kuɗi ta hanyar amfani da shi. Abin da za ka shine za ka ga wannan da aka sa sashen darussan online, sai mu taɓa shi kamar haka. Da zarar mun taɓa shi kamar haka za ka ga ya kawo mana nan wajen koya sannan ka samu shaida. Dalilin da yasa suka sanya haka, za su koyar da kai online sannan za su baka certificate kan cewa ka mallaki certificate a ɓangaren da kace ko in ce kake buƙata a koyar da kai a ciki. Misali kamar yadda na faɗa a farko, akwai ɓangaren blogger nan da kuka gani, kamar nan da gashi nan kun ga an sa darussan certificate. Misali nan za a baka Bayani akan dukkanin wasu application a ko in ce tsarika da za a iya koyar da kai, ta yadda da zarar an kammala za a baka certificate ta shaida cewa ka gama karatu a wannan ɓangaren kenan. Yanzu misali idan muka jawo ƙasa nan, an sa labaran makaranta dan duka dai ga su nan, abubuwa ne da yawa ga su nan nan haka da kuke gani. Idan muka shiga nan kamar haka, nan ga wani waje an ja layi an sa kwasa-kwasai, sai mu taɓa shi kamar haka. Da zarar mun taɓa, zai ɗan yi searching kamar haka, zai buɗe mana nan wajen kamar haka da kuke gani. Gashi nan, nan suna bayani akan abubuwan da suka tanadar ga waɗanda suke buƙata za su yi ga online ɗin. To amma online ɗin ba kawai kai tsaye za a ma karatu ne kai tsaye haka ba, za a baka certificate ta shaida cewa ka yi wannan ɓangaren. Yanzu misali idan muka shiga ɓangaren certificate na website development, idan muka shiga kamar haka, za ku ga nan akwai ɓangaren da ake bada horo da kuma bada shaida kamar da na maimaita muku a baya kenan. Nan akwai ɓangaren da ya shafi wato ainihin blogger. Idan muka ce blogger, waɗanda suke da website na blogger sun san me ake nufi da blogger. To a nan wajen za ka yi register, gashi nan. Sannan akwai CW da WordPress, shi ma gashi nan za a koyar da kai a cikin wannan application. Duka dai gashi nan za ka ga akwai sauran bayanai a ciki, za su baka da lambar waya da za ku yi magana da su, su baka dukkan wasu bayanai da za ka yi amfani da su. Application yana da matuƙar muhimmanci, zai baka dama ka koyi abubuwa da yawa da ya shafi technology, computer, internet, duka da sauransu. Ok, to kai tsaye zan sa muku link ɗinsa a description na bidiyo kamar da na faɗa. Da zanan sai ka shiga kai downloading ɗinsa cikin sauƙi. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kada ku manta ku danna alamar like a bidiyon, ku tura wa sauran 'yan uwa domin su amfana da wannan fikira ta mazaunin Kano, ko in ce ɗan ƙasar mu ya kawo mana.